Gudun Gara, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Sai kamar bayan minti 10 a tsakani na ga ya fara sakin ajiyar zuciya. Dama na san maganin yana da kyau, yana saurin saukar da ciwon ciki. Sai da na ga ya ɗan ware sosai kan nan na ce mishi, zan wuce kar dare ya yi. Baba zai yi min faɗa tunda ya ji sauƙi, Allah ya ƙara lafiya. Babe, Faruk ya kira ni. Na ce na'am. Alamu ya mun da hannunsa alamar na tashi na zo inda yake. Tashi ne na je na zauna kusa da shi. Sai na ga ya rungumo ni, murya ƙasa-ƙasa ya ce, na gode sosai, da ba don ke ba ƙila da sai dai na mutu kenan ko? Na gode da taimakonki. Na gode da soyayyarki Hafsa. Allah ya bani ikon faranta miki nima. Amin na ce na ƙara hugging ɗinsa da kyau, nima ina jin soyayyarsa na ƙara ratsa jini da jijiyoyin jikina. Mun kai tsawon minti 5 a haka muna jin bugun zuciyar juna. Kafin na ga Faruk ya sake ni yana, bari na yi dropping ɗinki ko? A'a kar ka damu, yanzu zan hau keke na ƙarasa. Ai ba komai, kai dai ka kwanta ka samu ka huta. Allah ya ƙara lafiya. Na faɗa ina miƙewa. Janyo ni Faruk ya yi na faɗa jikinsa, take ya fara kissing ɗina passionately. Ni dai tun daga sannan ban ƙara sanin kaina ba, sai tashi ne na ganni a manne a jikin Faruk yana barcinsa hankali kwance. Daga ni sai inner wears ɗina. A gigice na miƙe ina tashinsa. Rarumo wayata ne na ga har 7 saura. Ga missed call ɗin Umma har guda uku. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa hankali a tashe, na ma rasa ƙaryar da zan yi. Na rasa in na je gida ma me zan ce wa Umma. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ga kiran Anty Halima har biyu yana shigowa ban ɗauka ba. Kuka na fara ina ƙara nanata na shiga uku. Faruk ne ya dube ni ya ce, kwantar da hankalinki my dear. Yanzu ki ɗauki wayar. Jiki na rawa na yi picking call ɗin Umma da ya ƙara shigowa. Sosai na ji hankalin Umma ya tashi jin abin da na faɗa sannan ta ce, Subhanallah, wane pharmacy ɗin kuke? Nan na sanar mata inda muke sannan na ɗaura da yanzu an ma gama ga ni nan ƙarasowa. Umma ki kwantar da hankalinki, ciwon ba sosai ba ne. Mai adaidaitan ne ma ya ji ciwo sosai wallahi. Goshinsa ya fashe sai zubar jini yake. Ni ɗan ƙujewa ne, dalilin ma daɗewar kenan. Gaskiya mai keken ya yi rauni da yawa. Na faɗa da ɗan rawar murya da Umma za ta natsu za ta ji alamun rashin gaskiya a muryata don rawa take. Kuma duk wannan Faruk ne ya kitsa min abin da zan ce. Gudu-gudu sauri-sauri na tashi na shiga banɗakin wajen. Na yi fitsari don sosai fitsari ya matse ni. Amma yanayin da na ga jikina ya bani mamaki. Amma sai na dangana hakan da kiss da na yi ne ya sa. Don haka kawai na yi abin da zan yi na fito. Na ɗauki mayafina muka je. Faruk ya tsare min abin hawa. Ko da na iso gida haka na samu Ummata duk hankalinta a tashe, tana tsaye a falo riƙe da waya. Alamar dai waya ta gama tana yi tana duba lokaci. Assalamu alaikum na yi sallama kana na ƙarasa shigowa. Hannuna riƙe da siket ɗina da na riƙo daga gefe tare da ɗingishi. Ɗingishin da Umma ta ga ina yi ne ya sa ta ƙaraso inda nake da sauri tana tambaya ta, me ya samu ƙafar taki, da fatan dai ba targaɗe ba ne? Ta faɗa tana ƙara ɗaga siket ɗin nawa. Girgiza mata kai ne na ce a'a Umma, bugewa dai na yi a gwiwata. Shi ne kawai amma ban ji ciwo ba. Mai keken ne kawai ya bugu sosai don a can ma na baro shi ana masa dressing ɗin ciwon nasa. Gaskiya mun auna arziki Umma. Wata motar lodin awaki ne fa ta buge mu, a haka ma mai keken ya yi saurin kaucewa. Wallahi da sai dai abin Allah ya yi kawai. Na ƙarasa faɗa da ɗan rawar muryar da da Umma za ta lura ma za ta gane ba ni da gaskiya, don har wani zufa nake yi. To alhamdulillahi tunda babu abin da ya faru. Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa, shi kuma mai adaidaitar Allah ya ba shi lafiya. Ni duk hankalina ya tashi wallahi. Injiniya ya ji labari, Allah ya kiyaye a ce wani abu ya same ki ban san inda zan faro masa bayani ba. Hafsa, in ce masa dama tuntuni ba ki dawo gidan nan ba ko me? Ke ma duk da haka ba kya jin magana. Madadin ki fito ki dawo da wuri fi sabilillahi, amma kin share waje kin zauna. Ke dai kin iya jawo mutum magana, wallahi tallahi. Kai, Umma ta rufe ni da magana da faɗa-faɗa. Ni dai ban da dukan uku-uku da ƙirjina ke yi, babu abin da nake gani kamar ƙaryar da na sharara tare da bin shawarar Faruk, don shi ya kitsa komai. Na yi ajiyar zuciya sannan na ce, Umma wallahi tun 5:15 na fito, kawai go-slow ne a titin, saboda wata babbar mota da ta faɗi, kin san hanyar sai a hankali. Shi ne garin sauri kowa na so ya wuce wannan tsautsayin ya faru. Na faɗa ina ƙiƙƙifta ido.
Ban gama rufe baki ba kira ya shigo wayar Umma. Picking ta yi ta kara a kunne. Eh wallahi ga ta nan yanzun ta shigo. Umma ta kora mata labarin da na ba ta yanzu. Ta yi fatan Allah ya kiyaye gaba sannan na jiyo tana cewa, 'yar banzar yarinyar nan ai ni da na kira ta ma ƙin ɗagawa ta yi, ita ta sani dai. Ni dai na yi sumsum na kama hanya na shiga ɗaki. Sai da na yi wanka na yi alwalata na zo na tada sallah. Ina idarwa kuwa sai ga kiran Faruk. Ta gama ringing ɗinta ina ji ban ɗaga ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa ban ɗauka ba. Sai da na tabbatar na kammala kana na yi picking. Tana dab da tsinkewa. Hello Hafsa, ina kika ajiye wayar nake ta kira haka? Uhum, sallah nake, na faɗa a gajarce. Ok, dama na kira na ji kin kai gidan kuwa? Ya kuma mama ta ce, da fatan dai ba a yi miki faɗa ba, don na ga yadda kika tashi hankalinki. Eh ba a yi ba, Baba ne dama kuma Allah ya taimaka bai dawo ba ma. Ok to shi kenan, zan kira ki anjima, bye. Muka yi sallama na ajiye wayar na koma bakin gado na zauna. Duk ina ji na wata iri. Haushi-haushi nake ji. Duk na ji ba na cikin walwala. Kuma ɗan ƙaramin tsaki na yi sannan na kwanta a gadon. Ina ƙara tuna wani abu a raina. Ci gaba. Sanda na dawo daga dogon tunanin da na tafi ban ma san lokaci ya ƙure har haka ba. Barci na ji yana neman ɗaukata. Na tashi kawai na yi shirin bacci. Su Aisha kam tuni sun yi barci. Don dare ya yi lokacin barcinsu ya yi. Ni ma tunanin da na faɗa ne ya sa har ban san time ya yi haka ba. Ga shi sai zuba hamma nake. Washegari ko da na tashi haka muka gaisa da Anty ba yabo ba fallasa. Don tun da abin nan ya faru haka muke da ita. Komai sama-sama take yi min. A cewarta ba ta da lokacina. Sadda na shirya ba ta amsar tambayarta za ta kula ni. A yau kuma na yi niyyar ba wa Anty labarin halina na ɓoye wanda ba su san ni da shi ba. Don na san ko Ƙur'ani aka kawo za su dafa kan cewa sun san ba zan yi abin da na yi ba, barin ma mahaifiyata. Duk da a ganina har yanzu ban yi komai ba. Kuma wannan cikin wallahi ban san ta inda na same shi ba. Gaba ɗaya hankalina a tashe yake. Ni kaina ba zan iya shaidar kaina a yanzu ba, balle kuma wani ya yi shaidata. Ban taɓa tunanin akwai lokacin da hakan zai same ni ba, amma yau sakamakon biye wa son zuciya ga shi ya kai ni ya baro, wai ni ce da ciki ba aure. Hawaye ɗaya na bin ɗaya. Cikin tsananin zafin zuciya na ƙara tambayar kaina, ko to dai dama haka ake samun cikin? Ni dai a yanda na sani sai an samu haɗuwa, to me ya sa nawa haka? Babu mai bani amsa. Haka na gama hawayena ina tsaye bakin ƙofar ɗakin, ban ma san ina yi ba. Muryar Anty Halima ne ya sa na gane ashe tun ɗazun nake tsaye ina hawaye. Ke lafiyarki miye haka kuma? Kin san da wannan ranar dama kika je kika yi abin da kika yi? Uban wa kika je kika buɗe wa ƙafa? Kin zo nan kina kukan munafurci. Wallahi da ni kike zancen. Ina dai nema miki rufin asiri ba ki gani ko? Kuka ma yanzu kika fara. Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ko? To yau yau ɗin nan za ki shirya mu tafi can gidanku na je na samu injiniya na sanar masa halin da kika saka kanki a ciki, tunda kin zaɓi haka. Ina dai ba za ki faɗa min gaskiya ba. Banda ina tausayin Yaya Balki wallahi da tuni na sanar wa injiniya, tunda ke ba ki da hankali, ba ki san inda yake yi miki ciwo ba, ko tausayin uwarki ba kya ji. Kin je, kin kwaso mata abin kunya. Shi ne waye zai ce ke Hafsa ke za ki aikata irin wannan abin? Ta dungure min goshi ta ci gaba da magana. Faɗa sosai Anty ta rufe ni da shi ina kuka har da majina. Rantsuwa babu kalar wanda ban yi mata ba amma haka ta surfe ni tas. Sai da na yi kuka na gaji don kaina na yi shiru kafin na je har ɗakin Anty da sallama na shiga. Na same ta tana ɗaukar wani kaya cikin wardrobe ɗinta. Ya aka yi? Wallahi Anty ki yarda da ni ban san ya aka yi na samu cikin nan ba wallahi kin ji na rantse. Na faɗa ina kuka sosai. Sannan na ce amma wallahi zan faɗa miki wani abu da nake yi wanda ba ku sani ba. Ok ina jin ki. Wa ya miki cikin? Sai da na fara fyace hanci kanan na fara. Dama Anty don Allah ki yi haƙuri. Dama wannan Faruk ɗin ne. Sai kuma na fashe da kuka. Na rasa ina na kama. Na rasa ta ina zan fara ba ta labarin wannan abin da na yi. Ni kaina ban san me ya ja ni zuwa biye wa Faruk ba. Ke tashi ki bani waje, in kin gama kukan munafurcin sai ki zo ki faɗa min abin da kuka je kuka aikata, ke da wannan annamimin yaron. Ni dama tun ranar da na fara ganin sa na san ba mutumin arziki ba ne. Ke kanki kin san ba na ƙin abu a banza. Anty take faɗa cikin tsawa. Ni dai banda kuka babu abin da nake.
Ƙara daka min tsawa ta yi sai da na kusan dunguruwa daga tsugunnon da nake. Lokaci ɗaya na tsaida kukan na fara magana. Anty, wallahi ni dai ban yi komai ba. Kawai dai na san na biye wa Faruk a soyayyarmu. Ya kasance yana yawan son taɓa jikina. Har ta kai ga nan na kwashe komai na sanar mata. Ina yi ina kuka kamar zuciyata za ta fito, saboda yadda nake shaƙewa don kuka sosai nake. Salati anty ta saka tana tafa hannuwa tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafsa, amma saboda kin cika munafuka, kin san duk abin da ya faru tsakaninki da wannan algungumin yaron, amma kika zo kina min zancen banza zancen wofi. Ashe munafuka ce ke ba mu sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yarda ba a shaidar ɗan mutum. A'a, na girgiza da lamarinki. Billahillazi kin matuƙar bani mamaki. Yau da wani ne ya zo yake bani labarin abin da kika faɗa, wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare wajen ƙwatar miki haƙƙinki, domin kuwa zan ce sharri aka yi miki. Amma abin da ba mu sani ba shi ne, ashe kina can kina sheƙe ayarki da wannan ɗan iskan. Amma duk da haka ba shi da laifi. Ke ce babbar 'yar iskar, tunda ke kika sakar masa jikinki. Kin ga ai duk abin da ya yi ba laifi ba ne. Ke ce dama 'yar iska ba shi ba. Lalle kin yi nisa. Dududu shekarunki nawa Hafsa? Amma har kin san ki bi namiji. Kika bar wani ƙato yana lalube miki jiki ya yi abin da ya ga dama da ke. Ba don ya ƙunsa miki ciki ba da haka za mu zauna gaho muna tunanin ke ɗin ta kirki ce. Duk abin da kike aikatawa ba za mu sani ba. To da yake ba mu da haƙƙinki sai ga shi Allah da ba azzalumin bawa ba sai ya tona miki asiri. Kuka na ƙara fashewa da shi ina ƙara rantsuwar, ni wallahi ban yi komai ba. Wani gigitaccen mari ne ya samu masauki a lallausar fatar fuskata, domin kuwa wulgawar wasu taurari na gani, ba tare da na shirya hakan ba. Dukan da na ji an rufe ni da shi ya dawo da ni daga gigitar marin da na sha, tare da faɗin, "Za ki rufe min wannan shegen bakin naki na ƙarya ko kuwa? Ba ki yi komai ba a ganki da ciki. Ba ki je kin bar wani ƙato ya lalata miki rayuwa ba kya samo mana abin kunya. Wallahi Hafsa kin cuce mu. Kin yi watsi da kalar tarbiyyar da aka ba ki." Komawa ta yi ta zauna tana huci. Ban taɓa sanin Anty Halima na da wannan zafin ba sai yau. Sosai nake kuka. Gaba ɗaya na rasa madafa. Ni dai wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe na san ba abin da na yi. Kuma ko da Faruk ya yi wani abu da ni cikin rashin sani dole zan ga canji a jikina. Amma ban ga komai ba. Balle ma bai min komai ba. Banda dai ɗan abin da muke yi ba mu taɓa wuce iyaka ba. Ko pants ɗina bai taɓa ƙoƙarin cirewa ba, balle a kai ga wani abu. To a ina na samu cikin? Ko dai wata cutar ce ma ta kama ni ake ganin kamar ciki? Na tambayi zuciyata, don ni na san ba dai haka kawai ake samun cikin ba, dole akwai yanda aka samo shi. To kuwa tunda ban yi abin da ake samun ciki ba tabbas ba ciki ba.